Muna cikin fassaran aya ta 124 ta Suratul Baqara. Allah Maɗaukakin sarki ya yi nau'ukan jarabawa ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Mun gabatar da wannan bayani a cikin tafsirinmu na shekarun da suka gabata. Sai dai ya zama wajibi mu sake maimaita wani sashi na bayanin saboda a fahimci karatun da muka shiga yanzu. Wannan labarin na Annabi Ibrahim alaihi salam labari ne wanda ya inganta daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka Annabi Muhammad shi ya ba da wannan labari. Yana cikin Akhbaru Makka, littafin Alfakihani, da kuma Akhbaru Makka, littafin Al-Azraqi, da mujallar na biyu shafi na 257. Hadisin yana Sahihul Bukhari, hadisi na 3364. Allah ya umarci Annabi Ibrahim alaihi salam ya ɗauki Hajara da ɗanta Annabi Ismail. A lokacin Annabi Ismail yana jinjiri. Allah ya aiko mala'ika Jibril ya ɗauki Annabi Ibrahim da Hajara da ɗanta ya kawo su Makka. Idan ka duba Sahihul Bukhari hadisi na 3364, za ka ga labarin cikakke kamar yadda muke karantawa. A lokacin da Annabi Ibrahim ya iso garin Makka, ya kawo Hajara da ɗanta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa laisa bi Makkata yawma izin ahadun. A garin Makka a wannan lokacin babu wani mutum da yake zama. A riwayar Abdullahi bin Abbas. A wannan lokacin a garin Makka babu ɗan adam. Wa laisa biha ma'un, kuma babu ruwa. Fa wada'ahuma hunalika. Sai Annabi Ibrahim ya aje Hajara da ɗanta a nan garin Makka ɗin. Wa wada'a indahuma tiraban fihi tamru. Ya ajiye musu wata jaka, a cikin jakan akwai dabino. Wa siqa'an fihi ma'un, sannan da wata salka wanda ruwa yake ciki. Bayan Annabi Ibrahim alaihi salam ya aje Hajara da ɗanta, thumma qafa Ibrahimu muntaliqan, sannan Annabi Ibrahim ya juya ya kama tafiya zai koma ƙasar Kudus, ƙasa mai tsarki. Bai ce masa komi ba. Ganin haka, fatabi atku ummu Isma'il, sai Hajara, wato uwar Annabi Isma'il alaihi salam, tabi Annabi Ibrahim tana masa tambaya. Faƙala, tana cewa: ya Ibrahim, aina tazhabu wa tatrukuna bi hadha alwadi alladhi laysa fihi insun wala shay'un? Ya kai Ibrahim, ina za ka tafi ka bar ni da jinjiri a wannan kwari, a wannan ƙasa wanda babu ɗan adam a ciki, ba komai, ba ruwa, ba amfanin gona, ba kowa, ina za ka tafi ka bar mu? Tana masa tambaya, Annabi Ibrahim bai ba ta amsa. Faqalat lahu zalika miraran, ta yi masa wannan tambaya akai akai. Waja'ala la yaltafitu ilaiha, shi ko Annabi Ibrahim baya ko waiwayawa ya kalle ta. Me yasa? Saboda jarabawa ce da Allah maɗaukaki ya masa. Allah ya ce ya ɗauki iyalinsa da jinjiri ya kai su daji ya aje ya juya ya tafi. Ka suranta da kanka, kamar yadda kake son ‘ya'yanka haka na Annabi Ibrahim alaihi salam yake son iyalinsa. Bare kuma matan da ka fara haihuwa da ita. Annabi Ibrahim ya zauna da Saratu shekara 20 ba su samu haihuwa ba. Sai ga Hajara ta haifan masa ɗa, Yana jinjiri ana shayar da shi nono, Allah ya ce ma Annabi Ibrahim, ka ɗauki matan da ɗanta ka kai su daji ka aje ka juya ka tafi. Shine ma'anar da Allah Maɗaukaki yake cewa wa izibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. Allah ya jarabci Annabi Ibrahim da wasu kalmomi, sai Annabi Ibrahim ya cika. Don haka Allah yake faɗa a wata aya cewa Ibrahim allazi wafa. Annabi Ibrahim wanda ya cika alkawarin Allah. Duk umarnin da Allah ya yi masa, Annabi Ibrahim ya yi ƙoƙari ya tsaye da waɗannan umarni na Allah Tabaraka wa ta'ala. Tana masa tambaya, Annabi Ibrahim bai tanka mata. A ƙarshe da ta ga bai ba ta amsa ba, faqalat lahu, sai ta ce masa, Allahu allazi amaraka bi hadha? Ko dai Allah ne ya umarce ka kai haka ne kam? Ba wannan lokacin ne ya ga ya kamata ya bata amsa, sai ya juya ya ce mata na'am. Allah Maɗaukaki shi ya umarce ni in ɗauke ki da ɗanki in kawo ku wannan wurin in aje in juya in tafi. Qala, sai ta ce, idan la yudayyi'una, in kuwa Allah ne yake ka kawo mu nan, to Allah nan ba zai salwanta rayuwar mu ba. Mun tabbata muna cikin amana. Wannan yana gwada muku cewa gidan Annabi Ibrahim gida ne na imani. Matansa suna da imani, ‘ya'yansa suna da imani. Fantalaka Ibrahim, Annabi Ibrahim ya tafi abinsa, yana ta tafiya suka yi bankwana hatta idza kana inda saniya, sai da Annabi Ibrahim ya iso wata hanya da ake kiranta a saniya, wasu duwatsu da suke Makka, haisu la yarawnahu, wajen da ya tabbata ba sa hangen shi, ba sa ganin shi, daga shi sai Allah. Sannan sai ya tsaya. Istaqbala bi wajhihi albayta, ya juya ya kalli saitin inda ɗakin Ka'aba yake, don a wannan lokacin ba a gina shi ba, wato wajen da ya aje su. ثم دعا بهؤلاء الكلمات ورفع يديه. Abdullahi bin Abbas ya ce sai Annabi Ibrahim ya ɗaga hannayensa sama, ya yi waɗannan addu'o'in da Allah ya saka mana su a cikin suratu Ibrahim aya ta 37. Ya ce, Rabbana inni askantu min zurriyyati.
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
Sai da Annabi Ibrahim ya tabbata babu mai ganinsa, sannan ya ɗaga hannayensa ya yi waɗannan addu'o'i. Rabbana, ya Ubangijinmu, inni askantu min zurriyati, daga cikin zuriyata na zaunar da wani sashi biwadin gairi zi zar'in inda baitikal Muharram. Na ɗauko wani sashin iyalina na kawo su wannan kwari, na zaunar da su a gurin, na tafi na bar su. Kwarin nan gairi zi zar'in, ba mai shuka ba, babu wani tsiro a gurin. Inda baitikal Muharram, a daidai wurin ɗakin ka mai alfarma. Kun ga Allah ya tabbatar masa hikimar umarninsa da aka yi ya kawo iyalinsa wannan wajen. Rabbana li yuqimu salata, ya Ubangijinmu na kawo iyalina wannan waje domin su tsai da sallah. Allahu akbar. Faj'al afidatan minan nasi, don haka ya Allah ina roƙonka wannan guri yanda ya zama daji babu kowa, babu ɗan adam, babu dabba, babu tsuntsu, babu ruwa, ba shuka. To ina roƙonka ka saka zukatan wani tashi na mutane, min afidatan minan nas, ka sa zukatan wani sashi na mutane ta hawi ilaihim su karkato zuwa ga wannan guri. Ka sa sha'awan zuwa wannan gurin a cikin zukatan wani sashi na mutane. Yanda wannan guri yake a mace, ya Allah ka raya shi, ka sa ƙaunan gurin nan a cikin zukatan wani sashi na mutane.
Sai an waye gari wannan dajin ya zama birni. Warzuquhum, kuma ya Allah ka musu arziki yanda suke zama ɗin nan babu abinci, to ka musu arziki minas samarati, ka ba su ‘'ya'yan itatuwa. Idan aka ce ‘'ya'yan itatuwa, guri ya nuna. La'allahum yashkuruna, da fatan su yi godiya ga ni'imarka. A wata riwayar Abdullahi bin Abbas ya ce, Annabi Ibrahim hikimar addu'ansa ɗin nan ita ce, bai ce ya Allah ka sa duk mutane su yi sha'awan zuwa garin nan ba, sai ya ce af'idatan minan nasi, wani sashi na zukatan mutane, ka sa musu sha'awan zuwa wannan guri. Law anna Ibrahim hina da qala, da dai a ce lokacin da Annabi Ibrahim ya yi addu'an sai ya ce, ij'al af'idatan nasi, ya Allah ka saka zukatan mutane ta hawi ilaihim su karkato zuwa ga wannan guri, da a ce haka Annabi Ibrahim ya faɗa, lazdahamat ilaihi al-yahud wan nasara. Da duk duniyan nan babu wani ɗan adam da zai saura wanda baya sha'awan ya je Maka, hatta Kiristoci da Yahudawa. Da a ce Annabi Ibrahim ya faɗi haka, walakinahu khassa, sai dai Annabi Ibrahim ya keɓe wani nau'i na mutane, ba duka ba ne. Faja'ala zalika af'idatal mu'minina, zukatan masu imani ne kadai ake son Allah ya saka ƙaunar zuwa Makka a ciki. Don haka duk inda musulmi yake, in dai musulmin kirki ne, matuƙar akwai imani a zuciyarsa, to yana sha'awan ko da sau ɗaya ne a rayuwarsa ya je Makka. Addu'a guda ɗaya tak na annabin Allah. Faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhi, ya Allah ka saka zukatan mutane su karkato zuwa gare su, mutane su dinga sha'awan zuwa garin Makka, kuma ka musu arziki ‘'ya'yan itatuwa daban-daban. Ga dai gurin yana mace. Kaga Annabi Ibrahim bai ce ya Allah ka mai da Makka ta zama wuri mai dausayi ba. Da ya faɗi haka, da Makka ta zama wuri mai dausayi. Sai Annabi Ibrahim ya ce ka musu arzikin ‘'ya'yan itatuwa, kar ma su wahala ta wajen noma. Don haka duk wani ɗan ice da yake duniyan nan, matuƙar ɗan adam yana cin sa ya ji daɗi, in ka je Makka za ka samu. Gashi kuma ba su da gonaki sam. Za ka tashi tun daga Jidda har ka shiga garin Makka baka ganin rafi guda ɗaya. Ƙasa ce a mace, amma wallahi ayaban da ke garin Makka babu irinsa a Najeriya. Duk wani ɗan ice, matuƙar ɗan adam zai ci wannan ɗan icen ya ji daɗi, kuma mutanen Makka suna buƙatar su, to za ka same shi a garin Makka a yalwace, a wadace, a cikin sauƙi, babu kuma tsada, yanda kowa zai iya saya. Ƙarshenta ma za a baka shi sadaka fi sabilillahi. Don haka yunwa ba ta kashe mutum a garin Makka. Albarkacin addu'an Annabi Ibrahim alaihi salam. Annabi Ibrahim ya tafi abinsa, baya ko shakkan cewa Allah zai tsare masa iyali. Kai jama'a, mu yarda da hukuncin Allah. A ce ka ɗau matanka da jinjiri sabon haihuwa, ka kai su dajin Allah ka aje, ka juya ka tafi, ko bukka bai musu ba. La hawla wala quwwata illa billah. Shi yasa Allah ya yabe shi. Allah ya masa jarabawa da abubuwa daban-daban, kuma Annabi Ibrahim ya cika duka kalmomin Allah. Na'am, za ka samu wata riwaya da take cewa Annabi Ibrahim ya musu bukka kafin ya tafi, amma wannan riwaya bata inganta ba. Annabi Ibrahim yana aje su a daidai inda bigiran Ka'aba yake, sai ya juya ya kama tafiya abinsa saboda cika umarnin Allah. Allah ka sami koyi da annabawanka. Wa ja'alat ummu Isma'il turdi'u Isma'ila. Abdullahi bin Abbas ya ce sai uwar Annabi Isma'il tana shayar da shi, wato tana shayar da ɗanta. Wa tashrabu min zalikal ma, tana shan wannan ruwa wanda Annabi Ibrahim ya bar mata, tana cin waɗannan dabinai waɗanda ya aje mata. Hatta iza nafida ma fi istiqa atishat wa atishabnuha, sai aka waye gari ruwan da ke cikin wannan sarkan ya ƙare, kishi ya kama ta, aka waye gari ɗanta shi ma kishi ya kama shi.
Wa ja'alat tanzuru ilayhi yatalawwa, tana kallon jinjirinta, kishi ya masa tsanani har ya kai yana shure-shure, aw qala yatalabbatu. Fantalaqat karahiyata an tanzura ilayhi. Hajara ta duba hagu da dama bata samu ruwa ba, ga ɗanta yana shure-shure zai mutu. Saboda kyamar ta ga halin da ɗanta yake ciki, sai ta tashi ta bar gurin. Fa wajadat safa, ta samu dutsen Safa, aqraba jabalin fil ardi yaliha. Dutsen Safa shine dutsen da yake kusa da ita a wannan lokaci. Fa qamat alaihi, ta hau kansa ta tsaya, tana hange ko za ta ga wani ɗan adam wanda za ta nemi ruwa a gunsa. Thumma istaqbalat alwadi, ta fuskanci wannan kwari da yake tsakanin Safa da Marwa. Tanzuru hal tara ahadan, tana dubawa ko za ta ga wani mutum. Falam tara ahada, bata ga kowa ba. Fa habatat min safa, ta sauko daga kan dutsen Safa, hatta idza balagat alwadi, sai da ta iso tsakiyan kwarin. Rafa'a tarfa dir'iha, sai ta daga gefen wato riganta. Thumma sa'at, tana sauri tana gudu, sa'ayal insanil majhud, gudu irin na mutum wanda ya gaji, hankalinta a tashe, ga kishi ya dame ta, ga tunanin ɗanta zai mutu saboda tsananin kishi. Hatta jawazatul wadi, har dai ta ƙetare wannan kwari. Thumma atatil marwa, ta isa kan dutsen Marwa, fa qamat alaiha, ta tsaya akan wannan dutse. Fa nazarat hal tara ahada, tana dubawa ko za ta ga wani dan adam. Falam tara ahadan, bata ga kowa ba. Fa fa'ala zalika sab'a marratin, haka nan ta dinga yi tsakanin dutsen Safa da Marwa sai da ta kewaye tsakanin su sau bakwai. قال ابن عباس، عبد الله بن عباس يتي قال النبي صلى الله عليه وسلم، sai annabi ya ce fa zalika sa'yun nasi bainahuma, wannan shine asali dalilin da yasa kaga mutane in sun tafi umra ko hajji suke yin sa'ayi a tsakanin Safa da Marwa. Falamma asharafat alal marwati, a sa'ilin da ta hau kan dutsen Marwa, ta gama kewayawa sau bakwai, ta dawo kan Marwa ta tsaya, sami a sautan, sai ta ji wani murya, ta ji wani sauti daga nesa. Faƙala, sai ta ce sahi, turidu nafsaha, tana cewa wato ke jira, saurara da kyau, me kika ji ne? Anya da gaske ne na ji murya? Sun mata samma, ta tsaya cik ta saurara da kyau. Fa sami'at aidan, sai ta daɗa jin wannan murya. Fa qala, sai ta ce qad asma'ta in kana indaka giwafa, ai wanda yake wannan magana ka faɗa an ji muryarka, in dai a tare da kai akwai agaji to saurara min, gani nan zuwa. Fa idza hiya bil malaki, tana gangarowa sai ga mala'ika inda mawdi'i Zamzam, a daidai gurin da rijiyar Zamzam take. Fa bahasa bi aqibihi, mala'ikan sai ya bugi ƙasa da dunduniyarsa. Aw qala, ko a wata riwaya aka ce bi janahihi, da fuffukinsa. Hatta zahara ma'u, har dai ruwa ya fito kan ƙasa, ruwa yana ta bubbugowa. Fa ja'alat tuhawwiduhu, tana ta kamfatan ruwan, wa taqulu bi yadiha hakaza, tana kamfata. Manzon Allah yana siffantawa ya ce ta ɗiba da hannunta tana zubawa. Wa ja'alat tagrifu min al-ma'i fi siqaiha, tana ta zubawa a cikin salkan nan, wa huwa yafuru, shi ko ruwan yana ta bubbugowa ba da ma tagrifu, tana kamfata ruwan yana daɗa fesowa, yana fitowa da ƙarfi. قال ابن عباس، شين عبد الله بن عباس يتي قال النبي صلى الله عليه وسلم، sai annabi ya ce yarhamullahu umma Isma'il, Allah ya yi jin kai ga uwar annabi Isma'il. Law tarakat zamzama, da dai ta ƙyale wannan ruwan, ruwan Zamzam, da a ce bata kamface shi ba, ta ƙyale shi kawai yadda yake fito wannan. Law lam tagrif min alma, a wata riwaya annabi ya ce da dai bata kamfaci wani sashi na ruwan nan ba, lakanat zamzama ainan ma'ina, da ruwan Zamzam ya kasance maɓuɓɓuga mai taimako har abada baya kafewa. Ka duba Sahihul Jami'i, hadisi na 880.
Kamar yadda hadisin yake Sahihul Bukhari. Da dai a ce ta kyala wannan ruwan yadda yake fitowa, ba ta yi hanzarin kamfatansa ba saboda ta zuba a salkanta, wato kar ya ɗauke. Da ta ƙyale shi, to da ruwan Zamzam yana nan har yanzu kuma har abada bai taɓa kafewa ba a tsawon tarihi. Kala ya ce fasharibat wa arba'at waladaha, ta sha wannan ruwa ta reni ɗanta. Kaga Allah ya kawar da matsala ta kishi. Addu'ar Annabi Ismail alaihi salam, addu'ar Annabi Ibrahim alaihi salam. Bayan ta sha ruwan, ta shayar da ɗanta, yaron ya dawo cikin hayyacinsa. Mala'ikan yana tsaye. Faƙala lahal malaku, sai mala'ikan ya mata tambaya. Faƙala lahal malaku, ya ce mata, shin Annabi Ibrahim ɗin nan ya bar ku wajen waye, waye zai kula da ku? Sai ta ce masa, ai ya bar mu ne wajen Allah. Sai mala'ikan ya ce mata, la ta khafu bai'a, kada ku ji tsoron za ku salwanta, rayuwarku ba za ta salwanta ba. Fa inna ha huna baitullah, fa inna ha huna baitullahi yabni hadha al-gulam wa abuhu. Daidai wajen nan da kika ga an kawo ku an aje, nan ne ɗakin Allah yake. Kuma wannan jinjirin da kike gani kike tsoron mutuwarsa, da shi da babansa su za su gina ɗakin Allah a daidai wannan gurin. Saboda haka aiki ne aka kawo ki kima Allah. Allah ba zai salwanta rayuwanku ba. Wa inna Allah la yudhi'u ahlahu, Allah baya salwanta rayuwan waɗanda suke kulawa da addininsa. Duk wanda yake ma Allah aiki, to Allah bai kyala rayuwarsa wato ta shiga cikin wahala. Kamar yadda Allah ya faɗa mana, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Ba wai Annabi Ibrahim da iyalinsa kaɗai ba ne, kamar yadda mala'ika ya faɗa, wa inna Allah la yudhi'u ahlahu, Allah baya tozarta ma'abotansa waɗanda suke kulawa da addinin shi. Wa man yattaqillaha, duk wanda ya kiyaye dokan Allah, ba annabawa kurun ba, duk wanda ya kula da dokokin Allah ya ji tsoron Allah, ya ji Allahu makaraja, Allah zai sa masa mafita a cikin halin da ya shiga. Wa yarzuqhu min haythu la yahtasib, kuma Allah zai bashi arziki ta inda baya tsammani. Kun ga Hajara ta hau kan dutsen Safa tana daga ido ko za ta hangi ɗan adam wanda zai taimaka mata da ruwa. Ba ta yi tsammanin a inda ta bar yaron nan ne ruwan zai fito ba. Kamar yadda Allah ya ba ta arziki inda ba ta tsammani, haka nan duk wanda ya kiyaye dokan Allah, Allah yana ba shi arziki ta inda baya tsammani. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Duk wanda ya dogara ga Allah, to Allah yana isar masa. Inna Allah balighu amrihi, Allah mai isar da al'amarinsa ne. Qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadra. Haqiqa Allah ya sanya mu kima mu komai, wato komai yana da kaddararsa. Don haka mutum ya mai da al'amari ga Allah, Allah Maɗaukaki shi zai sama masa mafita. Abdullah bin Abbas ya ce wa kana al-baitu murtafi'an min al-ardi. A wannan lokacin ɗakin Ka'aba ɗin wato tudu ne kawai a wannan lokacin. Karrabiya tudu ne haka, babu ginin. Ta'tihi suyul, idan ambaliyar ruwa ya taho, fata akuzu an yaminihi wa shimalihi, sai ruwa ya bi ta damansa ya bi ta hagunsa, tudun yana tsakiya. Tana zaune akan wannan guri, ga ruwan Zamzam yana ta bubbugowa. Fa kanat kazalika hatta marrat bihim rufqa min Jurhum. Akwai wata kabilar Larabawa da ake kiransu Jurhum, asalin Larabawa kenan, mutanen Yaman. Sun fito daga ƙasar Yaman za su wuce.
Aw ahla baitin min Jurhum, ko kuwa wato wani gida guda ne daga kabilar Jurhum da suke ƙasar Yaman, sun zo wucewa, muqbilina min tariqi Kada, sun iso Makka ta hanyar Kada'i, inda ake kiransa Kudan a yanzu. Fa nazalu fi asfali Makka, suka sauka ta ƙasa da Makka, ba su san cewa Hajara na wannan gurin ba. Fara'au ta'iran, sai suka hangi wani tsuntsu a sama, a'iqan, yana kewaye daidai wannan gurin. Faqalu, suka ce, inna hadha ta'ir la yaduru ala ma'in, duk yadda aka yi wannan tsuntsun yana kewaye ruwa ne, don ba mu taɓa sanin cewa wannan gurin akwai ruwa ba, amma in kun ga tsuntsu to akwai ruwa. La ahduna bi hadha alwadi wa ma fihi ma'un, saboda sanin mu da wannan kwarin babu ruwa a gurin, amma fa yanzu ga tsuntsu nan mun hanga, alama ce da take nuna cewa akwai ruwa a gurin. Fa arsalu jariyan, suka aika ɗan sako guda, au jariyai ne ko mutane biyu, su je su leƙa musu su gani shin akwai ruwa a gurin nan ne inda suka hangi tsuntsu. Fa iza hum bima'i, suna isowa ko sai suka hangi ruwa yana bubbugowa. Faraja'u, waɗannan mutane suka koma, fa akhbaruhum, suka bawa wannan ayarin labari, bil ma'i, cewa lalle fa sun ga ruwa. Fa aqbalu, sai duka ayarin suka tashi daga inda suka yi zango suka taho inda Hajara take. Qala Abdullah bin Abbas ya ce, wa ummu Isma'il inda ma, ita uwar Annabi Isma'il tana daidai inda wannan ruwan Zamzam din yake. Faqalu, suka ce mata bayan sun gaisa, a ta'azanina lana an nanzila indaki, shin kin mana izini mu sauka a daidai nan inda kike zaune? Kun ga dai Allah ya amsa addu'an Annabi Ibrahim alaihi salam, faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhi. Ya Allah, ka saka zukatan wani sashi na mutane su yi sha'awan zuwa wannan guri. Sai ga waɗannan mutane suna neman Hajara ta musu izini su sauka a wannan gurin. Kaga mutanen sun san ya kamata, duk da shike mace ce, ba su nuna mata fin ƙarfi ba ko kuma gashi su ba musulmai ba ne, amma sanin ya kamata, tunda sun taras da ita a wannan gurin kuma sun ga idan ruwa yana ɓuɓɓugowa, sun tabbatar kenan ita ke da iko da wannan guri. Suka nemi izini, kin yadda mu sauka a nan? Ta ce, eh, na yadda. Ai kaga dama ita ma tana fatan a ce an samu jama'a a wannan gurin. Sai ta ce, to amma kafin mu zauna da ku ga sharaɗi. Suka ce, meye sharaɗin? Ta ce, walakin la haqqa lakum fil ma, ba ku da haƙƙi akan wannan ruwa, wannan ruwa nawa ne ni da ƴaƴana, kun yadda? Kalu, suka ce, na mun yadda. Ce, to ku zo ku zauna. Duk abin da za a yi shi da sharaɗi to ƙarshen sa zai yi kyau. Da ta ce ku zo ku zauna kawai, ƙarshen sa sai an mata fin ƙarfi, wanda kuma a dalilin ta Allah ya fitar da wannan ruwa. Wannan dalili ya sa Annabi Ismail da jikokinsa har aka kawo kan Annabi Muhammad su ne suke kulawa da rijiyan Zamzam tsawon tarihi. Na'am, an samu wasu daga cikin nau'uka na ƙabilu da suka yi fin ƙarfi ga Larabawa, zuriyan Annabi Ismail, suka riƙe wato ruwan Zamzam ɗin nan, amma daga baya Allah ya amshi wannan hakki na kulawa da Ka'aba ya mai da shi a hannayen zuriyar Annabi Ismail alaihi salam. Abdullahi bin Abbas ya ce, ƙala Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce, fa'alka zalika umma Ismail wa hiya tuhibbul insa. Wato sai aka dace ita Hajara tana son mutane, tana son zama da mutane. Wa nazalu, suka sauka a wannan guri, wa arsalu ila ahlihim, da suka ji daɗin wannan guri sai suka aika ɗan sako ya tafi ma ƙasar Yaman ya zo musu da iyalansu kawai, nan sun samu garin zama. Fa nazalu ma'ahum, shikenan gari sai ya kafu a cikin lokaci kaɗan. Hatta idza kana biha ahlu abiyatin, sai da aka samu gidaje da ɗan dama haka a garin Makka minhum. Wa shabbal gulamu, yaro kuma yana tashi yana girma har da ya zama saurayi.
To dama shi Annabi Ismail ba Balarabe ba ne, tunda babansa Annabi Ibrahim ba Balarabe ba ne, mutumin Iraq ne. Wa ta'allama al-arabiyyata minhum, sai Annabi Ismail ya koyi larabci daga wannan kabila na Jurhum, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa anfasahum wa a'jabahum hina shabba, a lokacin da yaron ya girma sai ya zama wannan kabilu na Jurhum da suke zaune da ita Hajara, wato sai suna sha'awan shi wannan yaron, yana da farin jini a cikinsu. Falamma adraka, lokacin da ya kai balaga, zawwajuhu imra'atan minhum, sai suka bashi mace guda ya aura, sunanta Umaratu. Suka ce to ga yarinya muna son da ka aure ta, ya kuma yarda aka yi wannan aure. Bayan an yi auren ba da daɗewa ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa matat ummu Isma'il, sai ita uwar Annabi Isma'il ta rasu. To dama Annabi Ibrahim yakan kawo ziyara, yakan zo jifa jifa saboda ya dubi iyalinsa daga can ƙasar Kudus. Ka duba nisan da yake tsakanin Kudus da garin Makka. Annabi Ibrahim yakan zo ya dube su. Faja'a Ibrahim ba'da ma tazawwaja Isma'il, bayan Annabi Isma'il ya yi aure, sai ga baban shi ya zo, yutali'u tarikatahu, ya zo ya dubi abin da ya bari, wato iyalinsa. Falam yajid Isma'il, da ya taho a wannan lokaci bai samu Annabi Isma'il a gida ba, saboda Annabi Isma'il ya koyi farauta, yana fita farauta da wannan kabila ta Jurhum. Fasa'ala imra'atahu anhu, sai ya tambayi matarsa ita Umaratu, ya ce mata ina mijinki? Faƙala sai ta ce kharaja yabtaghi lana, ya fita ne don nema mana abinci. Thumma sa'alaha an aishihim, sai ya tambaye ta game da abincinsu, yaya rayuwa take a nan garin, wani hali kuke ciki, kamar yadda dai suriki yakan tambayi matar ɗansa, yaya kuna zaman lafiya da mijin, a'a yaya batun abinci, ana kulawa da ke? Thumma sa'alaha an aishihim wa hay'atihim, yaya yanayin zaman ku yake? Faqala sai ta ce nahnu bi sharri, kai dattijo zan gaya maka, muna cikin wani sharri makura, muna cikin wahala sosai, in ji wannan matan. Kaga ba matan arziki ba ce, ba ta rufe asirin mijinta. Nahnu fi diqin wa shiddatin, muna cikin kunci da tsananin rayuwa, babu jin daɗi, ba abinci, wahala kullum. Fashakat ilaihi, ta dinga kuka gare shi. Bayan ya gama sauraron ta, shi Annabi Ibrahim kafin ya tafi sai ya ce mata to ni zan tafi, amma ga sako da zan bar miki. Fa idza jaa zawjuki, idan mijinki ya dawo, faqra'i alaihi salam, ki karanta masa sallama, ki ce ina gaishe shi. Wa quli lahu, kuma ki ce ga saƙon da na bari a gaya masa, yugayyir hasabata babihi, ya canza inda kyauran kofansa ɗin nan yake, bai zauna da kyau ba. Wannan gida na tauhidi ne, ba za a samu mutumin banza a ciki ba. An samu mace mai ashararanci a gidan annabin Allah. Falamma ja'a Isma'il, a lokacin da Annabi Isma'il ya dawo, ka annahu anasa shay'an, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar dai Annabi Isma'il ya tsinkayi wani abu ya auku a bayan tafiyarsa. Qala sai yayi tambaya ya ce hal ja'akum min ahadin, ko dai wani ya zo gidan nan ne bayan fitana? Qala sai ita Umaratu tace na'am, ƙwarai kuwa, ja'ana shaykhun kaza wa kaza, wani tsoho ya zo gidan nan, kaji ga siffansa kaza da kaza da kaza. Fasa'alana anka, ya mana tambaya game da halin da kake ciki, fa akhbartuhu, ni ko na gaya masa komi, ba rage komai ba, muna cikin wahala. Wa sa'alani kaifa aishuna, ya tambaye mu ya abincin mu yake, ya rayuwar mu, fa akhbartuhu anna fi jahdin wa shidda, na bashi labarin cewa muna cikin wahala, muna cikin tsanani na rayuwa. Kaji yadda abin ya auku.
Annabi Ismail ya san cewa babansa ba zai tafi ba tare da ya bar wasiya ba. Wanda ya taso daga Kudus ya zo Makka bai taras da ɗan shi ba kafin ya tafi, ai dole ya bar wasiya ko? Annabawan Allah suna kulawa da wasiya. Sai ya ce mata, to a ƙarshe fa hal ausaki bi shay'in, ko ya miki wasicin wani abu kafin ya tafi? Ko wata kalma da ya gaya miki? Kala sai ta ce na'am, kware kuwa, dattijon nan amarani an aqra alayka salam, ya umarce ni in karanta sallama gare ka. Wa yaqulu, kuma yana ce maka, gayyir atabata babika, ka canza inda kyauran kofan ka ɗin nan yake. Annabi Ismail ya ce haka ya faɗa, ta ce haka ya faɗa. Sai ce to za ka abi wannan dattijon dai da kika gani shine babana. Na ita bata san shi ba. Wa qad amarani an ufariqaki, kuma ya umarce ni ne in rabu da ke, a auren mu ya ƙare, saboda kaza da kaza, ke ba mai haƙuri ba ne, alhaqi bi haliki, don haka tafi gida. Daga wato uban har zuwa ɗan babu wanda ba shi da ƙarfin imani. Uban yana umarni gare shi nan take ɗauka, ya ce kama hanya ki tafi gidanki. Fa tallaqaha, ya sake ta, wata zawwaja minhum ukhra. Bayan ya rabu da ita sai ya auri wata mace kuma sunanta Salma, a wata riwaya aka ce As-Sayyida, a wata riwaya aka ce sunanta Halatu. Ya rabu da waccan. Wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, hadisi na 3366. To abin ya auku ma a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai lokacin da Abdullahi bin Umar ya yi aure. Da ya yi aure, Sayyidina Umar ya taho gida, ya samu cewa ɗansa ya yi aure, sai ya kira shi ya ce, wannan mata da ka aura ni ba ni son ta, ka rabu da ita, ka sake ta. Ya ce a kan me? In ji Abdullahi dan Umar. Dukkan su sahabban manzon Allah ne, da uban da ɗan. Sayyidina Umar bai ƙara komai a kai ba. Ya ce to gaskiya ni dai ba zan saki ba, ba son ta nake ba na aura, kuma a ce in sake ta. Yana tunani ya ce to shi ba zai sake ta ba sai ya zo gaban Annabi Muhammad ya tambaye shi. Tun daga manzon Allah yana da rai, sai ya taso yana zuwa ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulallah, ni fa na ya aure, kaji kaji babana Umar ya taho kawai ya ce min wai in saki matan nan, ni ko na ce ba zan sake ta ba sai na iso wajenka, sai na ma tambaya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ati abaka wa talliqha, ka yi wa babanka biyayya ka saki wannan mata. Ka duba Sunan Abi Dawud hadisi na 5138, Sunan Tirmidhi hadisi mujallal na farko shafi na 223, Sunan Ibn Majah hadisi na 2088, yana cikin As-Sahiha hadisi na 919. Don haka hadisi ne wanda ya inganta daga bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bisa ga wannan dalili hukunci ya tabbata a zamanin Annabi Ibrahim, ya ba da umarnin ɗansa ya saki mata kuma ɗan ya saka. A zamanin manzon Allah an kwata haka, don haka abin ya tabbata. Malaman sunna suka ce har in iyayenka suka nuna ba su ƙaunar matan da kake zaune da ita, to wajibi na farko shine ka yi ƙoƙarin gamsar da su yadda za a samu fahimtar juna a tsakani. Idan gamsarwar ta gagara, al'amari ya faskara, to rabuwa da ita wannan mata shi ya fi alheri. Wannan shi ya dace da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Rabuwa da wannan mata shi ya fi. Annabi yana cewa ridallahu fi ridal walidai, yardan Allah tana cikin yardan iyaye. Duk wanda yake neman Allah ya yarda da shi, ya sa albarka a cikin al'amarinsa, ya yi ƙoƙari ya nemi yardan iyayensa. Allah shi samu gani. Falabisa anhum Ibrahim ma sha Allah. Annabi Ibrahim ya ɗau lokaci gwargwado yadda Allah ya nufi bai kawo ziyara ba. Ana nan a kwana a tashi, summa atahum ba daga baya sai gashi nan ya kawo ziyara garin Makka. Falam yajidhu, wannan karo ma da ya zo bai samu Annabi Ismail a gida ba, ya tafi farauta.
Fa dakhala ala imra'atihi, ya shigo gida bayan sun gaisa da matarsa Salma. Fasa'alaha anhu, ya mata tambaya game da halin da ɗansa yake ciki, ina labarin zaman ku? Fa qala, tace nahnu bi khairin wa sa'atin. Kai, alhamdulillah, ai mu ba abin da za mu ce ma Allah sai godiya. Abinci kan alhamdulillah, Allah yana sauke mana yadda muke samu cikin sauƙi, babu wata wahala na rayuwa, ba mu da komai. Kuma kaga Annabi Ismail bai gaya mata labarin abin da ya raba shi da waccan matan ba, bare ta shafa wa kanta ruwa ko.
Allahu akbar.
Wa asnat ala Allah, ta dinga yabon Allah, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Fa qala, sai ya ce mata, ma ta'amukum, to menene abin da kuke ci? Qala, sai ta ce, to abincin mu a garin nan da ke babu shuka, Allahamu, nama ne.
Allahu akbar.
Qala, sai ya ce, fa ma sharabukum, to menene abin shan ku? Qala, ta ce, alma'u, ruwa. Qala, sai ya ce, Allahumma barik lahum fil lahmi wal ma'i. Ya Allah, ka yi musu albarka a cikin nama da ruwa ɗin, tunda shi suke so. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce, walam yakun lahum yawma idhin habbun, a wannan lokaci ba su da hatsi a garin Makka, hatsi baya cikin abincinsu. Walau kana lahum, da a ce suna da hatsi, da alahum fihi, da ya musu addu'a akan hatsin. Qala, ya ce, fahuma, abubuwa guda biyu ɗin nan, ruwa da nama, la yaqlu alaihima ahadun bi ghairi makkata illa lam yuwafiqahu. Babu wani ɗan adam da zai zauna ya mai da ruwa da nama su ne abincinsa dindindin, in dai ba a garin Makka ba ne, to ba zai kai labari ba.
Allahu akbar.
Kana iya gwadawa a garin Mina. Sai garin Makka. Ka mai da ruwa da nama abincinka, insha Allah za ka rayu ko a tuni ba ka yi. Qala, ya ce, fa idza jaa zawjuki, to idan mijinki ya dawo, fa qara'i alaihi salam, sai ki karanta masa sallama, sai tafi. Falamma jaa Isma'il, lokacin da Annabi Isma'il ya dawo, qala, sai ya tambaye su, hal atakum min ahadin, shin wani ya zo gidan? Wanda wannan ma sunna ce da ya kamata mu kula da ita. Duk sa'ilin da ka koma gida, kar ka jira sai an baka labarin a bayan tafiyanka wani ya zo gidan. Idan ka shiga gida ka zauna, ya kamata ka yi tambaya ga iyalinka, bayan fita na wa ya zo nema na? Saboda ai su ma mutane ne, akan iya samun mantuwa. Amma in kai tambaya, to za su tuna, sai a gaya maka ai wane ya zo neman ka. In baka tambaya ba, ta yi su manta, kuma wanda ya taho neman ka ɗin nan muhimmin mutum ne. Babu mamaki a ranar yake son ganin ka, ko akwai wani sako muhimmi wanda ake bukatan wato ka saurari wannan saƙon, ya zamanto kuma ba a gaya maka ba, ba a tuna ba har sai bayan wani lokaci. Don haka yasa da ka dawo gida sai ka yi tambaya, shin akwai wanda ya zo a bayana? Qalat, sai ta ce, na'am akwai. Atana shaykhun hasanul hay'a, wani dattijo ya zo mai kyakkyawan siffa. Wannan mata tana da halin kirki. Wani dattijo ya zo mai kyakkyawan siffa. Wa asnat alaihi, ta yaba ma halin Annabi Ibrahim alaihi salam. Fasa'alani anka, ya min tambaya game da kai, fa akhbartuhu, na bashi labari. Fasa'alani kaifa aishuna, ya tambaye mu yaya rayuwar mu take, yaya yanayin abincin mu, fa akhbartuhu anna bi khairin, na bashi labarin cewa muna cikin alheri, muna zaman lafiya, muna cikin wadata, ba ma cikin kunci. Kala, sai Annabi Ismail ya ce mata, fa ausaki bi shay'in, ko ya miki wasicin wani abu kafin ya bar nan, kafin ya tafi akwai magana da yayi? Kala, ta ce, na'am, kware kuwa. Huwa yaqra'u alayka salam, ya ce yana karanta sallama gare ka, wa ya'muruka an tusbita asabata babika, yana umurtanka ka tabbatar da inda kyauran kofan kan nan yake, ka ƙara gyara tsayuwansa. Kala, sai ya ce, zaki abi, wannan mutumin da ya taho fa babana ne. Wa antil atabatu, kuma ke ne kyauran da ake nufin cewa in tabbatar da ke. Amara ni an umsi kaki, ya umarce ni ne in riƙe ki da kyau. Matar ƙwarai kenan. Wannan ita ce jarabawa Ta shida wadda Allah Maɗaukaki ya yi ma Annabi Ibrahim alaihi salam. Akwai jarabawa da ya masa kuma, jarabawa ta bakwai. Labarinta yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 3356 da kuma hadisi na 6398. Yana Sahihu Muslim, hadisi na 2370, hadisin Abu Huraira, Allah shi kara masa yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, amara Allahu Ibrahim bil khitan. Allah ya umarci Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi kaciya, shi kansa ya yi ma kansa kaciya. Kaga wannan jarabawa ce babba ko? Wanda malaman sunna suka ce inda wani mutum zai musulunta aka tarar da shi bayi da kaciya, ka san ba duka al'umma ke yin kaciya ba. Akwai ƙabilu da dama waɗanda ba su yin kaciya. To da wani kafiri zai musulunta bayi da kaciya, lallai ne yayi kaciyan nan. Amma malamai suka ce in ya zama kaciyar za ta zama abu mai wahala a kansa, to a ƙyale shi ya dinga sallah haka din. Kaga larura ta same shi. Annabi Ibrahim ana so a tabbatar da wannan sunnar, sai Allah ya umarce shi da cewa yayi kaciya. Allah yana turo saƙo kayi kaciya, fahta tana bil qaddumi ba'da ma atat alaihi 80 sana. Annabi ya ce a lokacin shekarunsa 80 da haihuwa. Yana da shekaru 80 a duniya aka turo wahayi, yanzu kai kaciya. Kaji wata jarabawa babba.
Allahu akbar.
Saƙo na zuwa kawai sai ya ɗauki gizago, abinda ake sassaƙa da shi. Ya ɗauki gizago ya tuba wandonsa kawai ya kaciya. Fashtadda alaihi, al'amarin sai ya masa tsanani. Habba Annabi Ibrahim ya nemi fita hayyacinsa, jinya, wahala. Fa auha Allahu ilai, sai Allah ya turo masa wahayi. An Allah ya turo mala'ika, mala'ika ya zo ya ce, ah, yaya Ibrahim? Ce ba lafiya. Ya ce ajjalta, Allah ya ce kayi garaje. Daga cewa kai kaciya kurun sai ka ɗauki zago, haka ake yi. Saƙon da Allah ya turo da shi in gaya maka kenan, kayi sauri. Yaya za ka yi sauri? Ku duba fa gaggawan bin umarnin Allah a wajen wannan mutum. Wa izibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahun. Jira yake umarnin Allah ya zo, nan take yake ɗaukan umarninsa, baya jinkiri. Allah ya turo mala'ika, ajjalta, kayi garaje, kayi sauri, qabla an na'murka bi alatihi, baka jira kuma mu turo maka sako mu ce ga abin da ake kaciya da shi. An ce kai kaciya sai ka jira sako na biyu zai taho, ga abin da ake yin kaciya da shi. Yaya za ka yi garaje? Kala sai ya ce to ka gaya ma Ubangiji, ya rabbi karihtu an ukhira amraka, ina kyamatar a ce na jinkirta umarninka, wannan yasa nan take kawai na ɗauki zako na kaciya. Ba na ƙaunar a ce kayi min umarni na yi latti. Daga wannan lokaci ya zama sunna a musulunci ɗa namiji a yi masa kaciya. Domin Allah ya ce mana, wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillah.
ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا.
Wa man ahsanu dinan, wa yafi kyawun addini, mimman aslama wajhahu lillah, fiye da wanda ya mika rayuwarsa gaba ɗayanta ga Allah. Wa yafi wannan mutum kyan addini? Mutum ne ya ɗauki rayuwarsa gaba ɗayanta ya mika ta ga Allah, shi ba shi da zafi sai abin da Allah ya ce kawai. Duk abin da Allah ya ce ya yarda da shi. Allah ya ce wa ya fi wannan mutumin kyakkyawan addini? Kun ga abin da ake so musulmi ya zama fa kenan. Rayuwarka baki ɗaya ka miƙa wa Allah, ba ka da zaɓi sai zaɓin Allah. Duk abin da Allah ya faɗa to ba ka duba zuciyarka shin ta dace da wannan abin ko a'a, domin shaiɗan yana amfani da zuciyar mutum ya hana shi bin umarnin Allah. Waye wanda ya fi kyan addini fiye da mutumin da ya miƙa rayuwarsa ga Allah, wa huwa muhsinun, yana mai kyautata addini? Sai Allah ya mana matashiya, duk yanda za ka kai ga biyayya ga Allah, To akwai jagora a gare ka, wata ba'a millata Ibrahim hanifa. Ya zan yana bin tafarkin Annabi Ibrahim, kana mai karkato rayuwarka zuwa ga Allah. Domin duk yanda za ka yi gwaninta ka miƙa rayuwarka ga Allah, Annabi Ibrahim ya wuce ka. Shi yasa da aka ce wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin, wa man ahsanuhu dinan, wa yafi wannan mutum kyan addini? Kamar ana nufin duk duniya babu ko? To kar ka ɗauka duk duniyar babu, sai Allah ya cika magana da cewa wata ba'a millata Ibrahim hanifa. Shi kansa wanda ya miƙa rayuwarsa ga Allah ɗin nan ya tabbata ya bi tafarkin Annabi Ibrahim, don kuwa ya fi shi miƙa rayuwarsa ga Allah. Wattakaza Allahu Ibrahim khalila, kuma Allah ya riki Ibrahim a matsayin masoyinsa saboda tsananin biyayyan da yake ma Allah maɗaukaki. Hadisi ya tabbata daga sahabban manzon Allah da yawa, Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Zubair, Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi bin Amrin, Abu Sa'idin al-Khudri, Jundub al-Bajali. Hadisin yana Sahihul Bukhari da Muslim. Manzon Allah yake cewa ayyuhan nasu, ya ku mutane. Annabi Muhammad ya ce ya ku mutane, kun ji Allah ya ce wata kaza Allahu Ibrahim khalila, Allah ya riki Annabi Ibrahim a matsayin masoyinsa. To inna Allah takhazani khalilan kama takhaza Ibrahim khalila. Ni ma da kuke gani na, Allah ya riƙe ni a matsayin masoyinsa yanda ya riƙe Annabi Ibrahim a matsayin masoyinsa. Don haka Annabi Ibrahim darajarsa bata kai ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Darajar Annabi Ibrahim bata kai darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Hadisin da yake Sahihul Bukhari, hadisi na 3366. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce thumma labisa anhu. Ana nan Annabi Ibrahim sai ya ɗauki wani lokaci bai kawo ziyara Maka ba. Masha Allah, gwargwadon tsawon lokacin da Allah ya nufi. Thumma ja'a ba'da zalika, bayan haka sai ga Annabi Ibrahim ya kawo ziyara. A lokacin da ya kawo ziyara wa Ismail, sai ya tarar da Annabi Ismail a gida. Wannan karo kam ya same shi. Yabri nablan lahu, yana fere kifiyoyin da yake tafiya farauta da su, yana gyara kifiyoyi. Tahta dauhatin qariban min Zamzam, a ƙarƙashi yana ƙasan wani tudu da yake kusa da rijiyar Zamzam, wato inda rijiyar Zamzam yake. Falamma ra'ahu, a lokacin da Annabi Ismail ya ɗaga idonsa ya hangi baban shi, kama ilaihi, sai ya miƙe ya zabura zuwa gare shi, bai tsaya ba sai da ya taho ga baban shi ya rungume shi. Fa sana'a kama yasna'ul walidu bil waladi wal waladu bil walidi. Suka rungumi juna, suka nuna ƙauna irin yadda uba yake nuna ƙauna ga ɗa kuma ɗa yake nunawa ga ubansa. Suna murnar saduwa. Bayan sun gaisa sun makala, nan take ko ruwa bai sha ba, sai ya ce ya Ismail, ya kai Ismail, inna Allah amarani bi amrin, ina zaune a can ƙasar Qudus, Allah ya aiko min umarni. Allah ya bani wani umarni na musamman. Kafin ya faɗi umarnin, ƙala sai ɗan ya ce masa, fasna ma amaraka rabbuka, kayi abin da Ubangijinka ya umarce ka da shi. Kafin nan ai akwai lokacin da aka yi wata jarabawa ɗin na umurtan Annabi Ibrahim ya yanka ɗansa Annabi Ismail alaihi salam, wanda labarinsa yana tafi nan gaba insha Allah. Don haka Annabi Ismail ya gaji babansa, kamar yadda ubansa yake gaggawan bin umarnin Allah, haka nan ɗan yake sha'awar a ce uban ya yi biyayya ga Allah nan take lokacin da umarnin Allah ya iso masa. Yana gaya masa cewa Allah ya umarce ni da wani umarni, ina zaune a gidana a can a ƙasar Qudus. Kafin ya ci gaba da magana sai ɗan ya ce masa, fasna ma amaraka rabbuka, ka aikata abin da Ubangijinka ya umarce ka da shi. Qala, sai Annabi Ibrahim ya ce, wato ni zaka taimaka min kenan ko? Wato ni alaihi?
Kala sai Annabi Ismail ya ce wa u'inuka, zan taimaka maka. Kala sai Annabi Ibrahim ya ce fa inna Allah amarani an abniya hahuna baitan. Allah ya umarce ni ina zaune a can ƙasar Kudus, ya ce in zo garin nan. Kaga nan, ya nuna masa da yatsa, ya ce kaga nan gurin, ya ce na gani, ya ce to a nan Allah ya ce in gina masa ɗaki. Wa ashara ila akamatin murtafi'atin ala ma haulaha, ya nuna wani tudu inda ya tsawo, wato da yake lokacin inda bigiran Ka'aba yake tudu ne, ruwa na bin dama da hagu, ya zamanto tudu ne yake tsakiya. Sai ya nuna masa wannan tudun, ya ce kaga wannan tudu, ya ce na gani, ya ce to nan gurin Allah ya ce in gina masa ɗaki. Abinda Allah ya umarce ka da shi kenan. Ya ce wannan shine umarnin da Allah Maɗaukaki ya min, in ji Annabi Ibrahim alaihi salam. Annabi Ismail ya ce masa to lallai ka bi umarnin Allah, kuma zan taimaka masa akan haka, zan taimaka maka akan wannan umarni din. Wannan shi ya kai mu ga aya ta 125 ta suratul Baqara. Allah ya ce wa iz ja'alna al-baita masabatan lin-nas.
جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين، أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.
Allah ya ce wa iz ja'alna al-baita masabatan lin-nas. A sa'ilin da muka sanya ɗakin Ka'aba ɗin ya zama makoma ga mutane, makoma ga mutane. Ka ji yadda Allah ya siffanta ɗakin Ka'aba. Domin inda za ka je Makka ka ziyarci Ka'aba sau 100, in ka dawo sai ka yi tunanin ka koma.
Allahu Akbar.
Don haka Allah ya kira ɗakin, siffan ɗakin shine masabatan linnasi, makomar mutane. Babu garin da za ka je ka kuma yi tunanin ka daɗa komawa sai Makka. Ka je umura da azumi, kai tunanin lokacin haji za ka koma, bayan hajjin kai tunanin ka kai sai ma a ƙarshe kai tunanin ina ma a ce ka samu gida a Makka ka koma zama dindindin. Wa iz ja'alna al-baita masabatan lin-nas, sa'ilin da muka sanya ɗakin Ka'aba ya zamanto makoma ga mutane, wa amnan, kuma wajen zaman lafiya, dan duk duniya babu inda ake samun natsuwa irin garin Makka.
Allahu Akbar.
Da za ka je Makka da kuɗi miliyan 100 ka zauna kana lissafi, babu abin da zai same ka, babu wanda ya damu da kai. Duk wanda ya tafi Makka zai baka labarin irin tsaron da yake garin Makka. Za ka zagaye garin Makka kaf, ba za ka tarar da ɗan sanda guda a banki ba, kuma ko 12n dare za a buɗe wannan bankin babu polis.
Allahu Akbar.
Babu wanda ya damu da wani, ba mai tunanin ya cutar da wani. Allah ya faɗa wa amnan, wuri ne mai cikakken zaman lafiya. Abinda Allah ya faɗa kuwa dole ya tabbata. Wa takhizu min maqami Ibrahim musalla, don haka ku riki wurin da Annabi Ibrahim ya tsaya ɗin nan ya gina ɗakin Ka'aba, ku riƙe shi a wajen ya zama wajen sallah. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hajjinsa na bankwana, hadisin yana Sahihu Muslim, hadisi na 2950. Bayan Annabi ya gama ɗawafin ɗakin Ka'aba, sai ya tinkari makamu Ibrahim. Akwai wani dutse wanda Annabi Ibrahim ya ɗauka yana tsayuwa a kansa yana gini a lokacin da gini ya fara tsawo, lokacin da suke gina ɗakin Ka'aba da shi da ɗansa. Sai ya samo wani dutse yana hawa kan shi don ya ƙara tsawo, ya ɗora wani dutse a sama yana gini. Wannan dutsen sai Allah Maɗaukaki ya sanya ya zama wata ishara kuma ta wajen ibada ga mutane. Wato duka wani abu da yake da alaƙa da Annabi Ibrahim sai da Allah ya masa albarka.
Dutsen da Annabi Ibrahim ya taka ya yi gini, shi kansa dutsen sai da ya yi albarka. Kai jama'a, mu ji tsoron Allah. Wallahi wanda ya ji tsoron Allah, to ba shi kansa ba, inda ya zauna nan ma Allah yana masa albarka. Annabi Ibrahim ya ɗora kafansa ne akan dutse saboda ya ƙara tsawo wajen ginin ɗakin Ka'aba, wannan dutsen Allah ya masa albarka. Bayan Annabi Muhammad ya gama ɗawafi a lokacin da ya hajjin bankwana, ya gama ɗawafin ɗakin Ka'aba, sai ya dubi inda wannan dutsen yake, domin dutsen yana nan har yanzu, shi ne wanda aka yi shi aka sanya shi a cikin wani ɗan ɗaki kamar bukka haka nan a gefen Ka'aba. An masa wannan ‘yar bukka don ya zama tsaro gare shi. Annabi da ya tinkari inda wannan dutsen yake, sai ya karanta wannan aya: wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Ku riƙe wurin da Annabi Ibrahim ya tsaya ɗin nan a lokacin da yake ginin Ka'aba, dutsen nan da ya tsaya a kansa, ku riƙi wajen dutsen nan ya zama wurin sallah. Da Annabi ya karanta wannan ayan, yana isowa wajen, wa sallah raka'atayn, sai yayi sallah raka'o'i guda biyu. Wa iz ja'alna al-bayta masabatan lin-nasi wa amna wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Allah ya ce wa ahidna ila Ibrahim, mun yi wasici ga Annabi Ibrahim wa Isma'il da Annabi Isma'il, mun yi musu wasici a lokacin da suke ginin Ka'aba ɗin nan, an muka ce musu tahira baitiya, ku tsarkake ɗaki na ɗin nan, inji Allah, lit-ta'ifina wal akifina war ruk'i sujud. Ku tsarkake ɗaki na Ka'aba ɗin nan domin masu zuwa su yi ɗawafi da waɗanda suke zuwa itikafi a Ka'aba da waɗanda suke yin ruku'i da sujudi, waɗanda suke yin nafilfilu. Ku tsarkake Ka'aba domin mutane kashi uku ɗin nan. Akwai abubuwa guda biyar ko guda shida waɗanda za mu fahimta game da ita wannan aya. Na farko, waɗannan nafilfilun da ake yi bayan an gama ɗawafi, idan ka yi ɗawafin Ka'aba, imma a umra ko a lokacin aikin hajji, duk sa'ilin da ka yi ɗawafin Ka'aba ka kewaya sau bakwai, to za ka yi nafilfilu raka'a biyu ɗin nan kamar yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi. To ita wannan ayan tana tabbatar mana cewa nafilfilu guda biyu ɗin nan wajibi ne. Me yasa? Saboda Allah ya yi umarni, idan Allah ya yi umarni ana ɗaukan umarnin Allah a matsayin wajibi. Allah ya ce wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Ku riƙi wurin da Annabi Ibrahim ya tsaya ɗin nan lokacin ginin Ka'aba ya zama wurin sallah. A bayan kun yi ɗawafi ku yi sallah, wannan sallan wajibi ne. Wannan ita ce fahimtar al-Imam Malik, Allah ya ji kansa. Babu shakka mafi yawan malamai suna cewa nafilfilun nan da ake yi raka'a biyu bayan an gama ɗawafi ba wajibi ba ne. Ka duba Hashiyatul Rawd a mujallar na 4 shafi na 111. Amma mazhaba ta al-Imam Malik, kauli da aka samu daga al-Imam Malik bin Anas, Allah ya ji kansa, al-Imam Malik ya ce waɗannan da raka'o'i guda biyu da ake yi bayan an gama ɗawafi wajibi ne. Me ya dalilin sa? Yace saboda Allah ne ya umarni a Qur'ani, ya ce wattakhizu min maqami Ibrahim musalla. Ku riki wurin da Annabi Ibrahim ya tsaya lokacin ginin Ka'aba din ya zama wajen sallah. Ana ɗaukan waɗannan nafilfilu guda biyu kamar su ne sallama ga mai sallah. Idan ka yi ɗawafin Ka'aba ka kewaya sau bakwai, to ana son ka zo ka yi waɗannan nafilfilu raka'a biyu in ma za ka ci gaba da ɗawafi. Duk da shike ba tilas ba ne, malamai suka ce da a ce mutum zai jera ɗawafin sati guda kafin ya yi nafila raka'a biyu ɗin bai yi laifi ba. Ka duba Aljami'ul Mukhtasar limanasikil Hajji shafi na 241. Amma a fahimtar al-Imamu Malik bin Anas, waɗannan nafilfilu raka'a biyu wajibi ne. Ala kulli halin, waɗannan nafilfilu sun samu daraja ta musamman, don kuwa Allah ya ambace su a aya guda da take cikin Suratul Bakara. Allah ya ce wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Ku riki wurin sallah ya zama wato a bayan kun yi tawafi, ku tsaya daidai inda Annabi Ibrahim alaihi salam ya tsaya lokacin ginin Ka'aba, Ku riƙi wannan wuri shine wajen yin nafilan ku. Kaga nafilfilin suna da kima kenan a karantarwar musulunci. Abu na biyu shine haramun ne musulmi yayi wani abu na tada hankalin musulmai a garin Makka. Me yasa? Saboda Allah ya ce wa iz ja'alna al-baita masabatan lin-nasi wa amnan. Makka wajen zaman lafiya ne. Don haka duk mutumin da ya tafi Makka da nufin ya tada hankali, to wannan mutumin ya aikata haram, bare kuma ya tabbata daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin yana Sahihul Bukhari, hadisi na 966. Haramun ne musulmi ya tafi Makka ya tada hankalin musulmai ta kowace fuska, bare kuma har a kai ga yaki a Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta, saboda Makka wuri ne wanda Allah Maɗaukaki ya sanya shi ya zama wuri na zaman lafiya, wuri na natsuwa, wuri na kwanciyar hankali ga masu bautan Allah. Sannan na uku, wannan aya tana tabbatar mana da muhimmancin nau'ukan ibada guda uku da ake yi a Makka. Allah ya ce wa ahidna ila Ibrahim wa Isma'ila an tahhira baitiya lit-ta'ifina wal-akifina war-ruk'i sujud. A lokacin da Annabi Ibrahim da kuma Annabi Ismail suke ginin Ka'aba, Allah ya umarce su, ya ce musu ku tsarkake ɗaki na ɗinnan domin mutane kashi uku. In ji Allah. Ku tsarkake ɗaki na Ka'aba domin mutane kashi uku. Kashi na farko su ne a ta'ifuna, masu yin ɗawafi. Kashi na biyu su ne al'akifuna, masu zuwa itikaf. Kashi na uku su ne masu yawaita nafilfilu. Wannan aya tana tabbatar mana darajar nau'ukan ibada guda uku ɗin nan. Wato abin nufi, babu wata ibadar da za ka yi a garin Makka kuma a masallacin Ka'aba irin waɗannan abubuwa guda uku. Na farko, ka yi ɗawafi, na biyu, ka yi itikaf, na uku, ka yawaita nafilfilu. Waɗannan su ne nau'ukan ibada mafi girma ga duk mutumin da ya samu damar isa ɗakin Ka'aba. Abin takaici ne koko wato kuskure ne a ce musulmi ya tafi Makka har ya dawo bai yi itikaf a jikin Ka'aba ba, domin Allah ya bayyana muhimmancin itikaf a jikin Ka'aba a cikin ayar Qur'ani. Wa ahidna ila Ibrahim wa Isma'ila an tahhira baitiya lit-ta'ifina wal-akifina war-ruk'i sujud. Duk mutumin da Allah ya taimake shi da nufin zuwa Makka, damar zuwa Makka, to idan ya tafi ya yi ƙoƙari ya ga cewa abubuwa guda uku ɗin nan ya yi su a jikin Ka'aba. Ya yawaita yin tsawafi, ya yawaita yin i'tikaf, sannan kuma ya yawaita yin nafilfil. Wannan shine darasi na uku da ayan da take karantar da mu. Na huɗu, wannan aya tana tabbatar mana cewa babu kyau musulmi wato ya kai wani abu wanda yake da najasa a jikin Ka'aba. Don haka yasa malamai suka ce ba a yin tsawafi sai da tsarki. Don Allah yake an tahira, ku tsarkake, ku tsarkake Ka'aba na, ku tsarkake ɗaki na. Ashe kaga duk abin da ya shafi najasa ba a son a kai shi ɗakin Ka'aba. Allah shi samu gani. Sannan na biyar, maqamu Ibrahim ɗin nan ya samu daraja a cikin ayar Qur'ani. Asalin wannan dutse yana jikin ɗakin Ka'aba ne, wanda shine mafi yawan malaman tarihi abin da suka faɗa. Ka duba Al-Kamil, littafin tarihi na Ibn al-Asir, a mujallar na biyu, shafi na 394. Asali a lokacin da aka gina ɗakin Ka'aba, Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Ismail alaihi salam da suka yi ginin ɗakin Ka'aba, dutsen da Annabi Ibrahim yake hawa yana ginin Ka'aba ɗin, sai Allah ya sa shatan kafansa ya fito a jikin wannan dutse, kamar yadda ka san ka taka laka, kaga shatar kafanka zai bayyana a kai ko alamar sawunka zai bayyana a jikin wannan lakan. To haka nan kafar Annabi Ibrahim ta tabbata akan wannan dutsen. To asali wannan dutsen yana jikin ɗakin Ka'aba ne, amma zamanin Sayyiduna Umar, lokacin da yake halifanci, Sayyiduna Umar shi ya matsa da shi baya saboda a samu ƙarin fili na yin ɗawafi, wanda a dalilin haka malaman sunna suka ce babu laifi Idan ya zamanto wurin ɗawafi ya matse saboda yawan jama'a, ana iya ɗauke wannan dutsen ma a daɗa matsawa da shi nesa da Ka'aba, tunda Sayyidina Umar ya aikata. Sayyidina Umar kuma sahabin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam, ba a samu wani sahabi kuma da ya musanta masa wannan aikin da ya yi ba. Da a ce laifi ne, da sahabbai sun yi masa gardama a kai. To idan ka samu littafin Akhbaru Makka na Al-Azraqi, za ka ga ƙarin bayani akan falalan wannan guri, wato dutsen nan da Annabi Ibrahim ya taka a lokacin da yake ginin ɗakin Ka'aba. A taƙaice, aya guda wadda take nuna mana darajan wannan guri ita ce aya da take Suratu Ala Imran, aya ta 96, da Allah ya ce: "Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi."
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين.
Me Allah ya ce?
فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Wannan aya ta Suratu Ala Imran ita ce ayar da ta fi bayyana darajan wannan dutsen da Annabi Ibrahim ya hau kai a lokacin da yake ginin Ka'aba. Allah ya ce: "Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata." Lalle ɗakin farko da aka gina shi aka aje shi a duniyan nan ga mutane shine wanda yake Bakka. Bakka ɗaya ne daga cikin sunayen Makka. Makka tana da sunaye masu yawa. Bakka yana cikin sunayen Makka. Malamai suka ce abin da ake nufi da ɗakin farko, ɗakin ibada, ba wai ɗaki da ɗan adam yake zama a ciki ba. Ɗaki na ibada na bautan Allah na farko a duniya shine wanda yake Makka, wato ɗakin Ka'aba. Allah ya ce mubarakan, mai albarka ne, wa hudan linnasi kuma wa hudan lil alamin, kuma shiriya ne ga talikai. Sai ya ce fihi ayatun bayyinatu. A Makka ɗin nan a jikin Ka'aba akwai ayoyi bayyanannu a fili. Sai ya bayyana ɗaya daga cikin ayoyin, ya ce maqamu Ibrahim, akwai dutsen da Annabi Ibrahim ya tsaya a kai a lokacin da yake ginin Ka'aba. Ga alamar kafansa nan akan dutsen. Kuma ku dubi tsawon tarihi, shekara nawa rabonmu da Annabi Ibrahim alaihi salam, amma wannan dutsen yana nan har yanzu bai ɓace ba. Kuma in ka tafi za ka gani alamar sawunsa ɗin nan tana nan akan wannan dutsen. Don haka wannan wata aya ce babba. Wa man dakhalahu kana amina, wanda ya shiga wannan ɗaki, wato ya shiga wajen ɗakin Ka'aba, to ya samu amana, wato ya samu tsira. Walillahi ala nasi hijjul baiti, wajibi ne daga Allah zuwa ga mutane su tafi aikin hajji, wato su je ziyaran ɗakin Ka'aba. Man istata'a ilaihi sabila, ga wanda hanya ta sawwaka a gare shi. Aikin haji wajibi ne akan kowane musulmi. Sai Allah ya cika ayar da cewa wa man kafara, wanda ko ya kafurce, fa inna Allaha ganiyun anil alamin, shi Allah mawadaci ne game da talikai. Da Allah ya ce ɗakin farko shine ɗakin Ka'aba, hadisin ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 3366 da 3425, da Sahihu Muslim hadisi na 520, hadisin Abu Zar al-Ghifari ya ce na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nace: "Ya Rasulullah, ayyu masjidin wubi'a awwala?" Wani masallaci ne aka aje shi a duniya da farko? Wani masallaci ne wurin ibada na farko a duniya? Kala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-masjidul haram, shine masallaci mai alfarma, masallacin Ka'aba. Ɗakin Ka'aba shine masallacin farko a duniya. Qultu, Abu Zar ya ce, sai na sake tambaya manzon Allah nace: "Thumma ayyu?" Sai wani masallaci? Kala, sai manzon Allah ya ce al-masjidul aqsa, masallacin da yake Qudus shine na biyu a bayan Masallacin ɗakin Ka'aba. Kuntu, sai na tambayi manzon Allah nace kan bainahuma, shekara nawa ke tsakanin gina Ka'aba da kuma gina Qudus? Kala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tsakanin su 40 sana, shekara 40 ne. Don haka ɗakin farko na ibada ake nufi a wannan aya. Inna awwala baitin, ba wai ɗaki da ɗan adam yake zama ba, ɗaki na ibada na farko da aka gina shine ɗakin Ka'aba. Allah ya ce wuri ne mai albarka kuma shiriya ga talikai. Me ake nufi da albarka? Wanda yake wato ɗakin Ka'aba, manzon Allah ya bayyana a cikin hadisin Jabir bin Abdullah al-Ansari wanda yake sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 1155, annabi ya ce salatun fil masjidil harami, sallah ɗaya da aka yi ta a masallacin Ka'aba, afdalu min mi'ati alfi salatin, ta ɗara duk wata sallah da kai a wani masallaci sau 100,000. Wanda ya yi azahar ɗaya a masallacin Ka'aba, kafin ka kama kafansa sai ka yi sallah a masallacin garinku sau 100,000. Sai ka yi lissafi shekara nawa za ka yi kana wannan sallah kafin ka samu ladansa. Don haka Allah ya ce mubarakan, ɗaki ne mai albarka, wanda duk Allah ya nufe shi da zuwa Ka'aba to hakika ya samu wata babbar kyauta. Allah shi nufe mu da zuwa. Sannan ga makamu Ibrahim, ga darajarsa yadda Allah maɗaukaki ya ambata a cikin wannan aya. Wajibi ne musulmi ya yi ƙoƙari ya tafi aikin haji matuƙar Allah ya sauwake masa hali. Don haka aikin haji yake cikin rukunin musulunci. Ku duba yadda Allah ya cika wannan aya, yake wa man kafara, wanda ya kafurta, fa inna Allah ganiyun anil alamin. Don haka akwai wani malami a tarihi, babban tabi'i, ana kiransa Sa'id bin Jubair. Sa'id bin Jubair, Allah ya ji kansa, babban tabi'i ne. Yace law kana li jarun musirun, da a ce ina da wani makwabci mawadaci yana da halin ya tafi Makka, summa mata wa lam yahujja, wannan makwabcin nawa ya mutu bai tafi aikin haji ba, kuma na tabbata yana da halin ya tafi Makka din, ya ki zuwa, in ya mutu bai tafi ba, sai ya ce lam usalli alaihi, ba zan mugawansa sallah ba.
Allahu akbar.
Aka ce me yasa gafarta malam kafa da haka? Yace Allah yayi magana, ya ce walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Wajibi ne aikin haji ga mutane wanda Allah duk ya sauke masa hanya. Sai Allah ya cika magana da cewa wa man kafara, ashe wanda ko ya samu hali bai tafi ba fa, wa man kafara anya.
Allahu akbar.
Sai mu dakata haka, Allah shi sa albarka a cikin karatu.
Wato tafsiri din ko uku sai a kawo. Malam ce, malam, mutum ne yake azumi sai ya wanke wa yarinya karama kashi har da wurin fitsarinta ya wanke mata. Malam, azuminsa yana nan?
Insha Allah azumin sa bai ɓaci ba.
Sai tambaya ta biyu ce, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam.
Ce Allah ya saka wa malam da aljanna da mu gaba ɗaya. Shin malam, auren mutu'a ya halasta musulunci?
Bai halatta ba.
Allahu akbar. Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya saka malam da alkhairi. Bayan haka, don Allah malam, ina son a yi min bayani, shin menene kiyayya a musulunci kuma menene hukuncinta a shari'ar musulunci? Assalamu alaikum.
Sai ya je gaban malami, ya yi tambaya gaban malami, sai a masa bayani. Waɗannan tambayoyi duk da aka karanta su, galibi in kuna lura tambayoyi ne waɗanda ba su dace ma a rubuta su ba. Misali shine mutumin da ya ce meye kiyayya kuma meye hukuncinsa. Babu takaitacciyar amsar da za ka bayar wadda za ta gamsar da wannan mutumin, domin amsar da za ta gamsar da shi amsa ce wadda ya kamata ta zama muhadara. Muhadara akan abin da ake cewa kiyayya, ga nau'ukanta, ga hukuncinta, ga abin da yake nema kenan.
Alhali kuma tambaya ce wadda ake a yanzu takaitacciya, a baka amsa takaitacce. Ko misali mutumin da ya tambaya akan auren mut'a, auren wucin gadi, me hikimar wannan tambaya? Babu wata hikima a ciki. Don Allah in za mu yi tambaya, mu yi tambaya abin da lallai muna son mu samu karuwa a kai. Na'am, babu mamaki kana son ka samu karuwa ne akan auren mut'a. Idan kana son ka samu cikakken bayani akan auren mut'a, tunda wanda ya tambayan da jin tambayan ka san an yi ta ne saboda akwai muhawara a tsakanin Shi'a da Sunna. Shi'a tana halatta auren mut'a, Sunna ba ta halattawa. Kaga in kana son ka samu gamsashen bayani sai ka je gaban malami tukuna ka zauna, ya karantar da kai abin da ake cewa mut'a a sunna, ga kuma dalilan Shi'a, ga hujjojin da yasa malaman sunna suka ce haramun ne. A nan ne zaka gamsu. Ba amsar da za a baka a cikin sekon 5 ko 10 ba, ba zai gamsar da kai ba.
Assalamu alaikum malam, da fatan malam yana lafiya, amin. Tambaya ta ita ce, malam, wai kamar yadda aka ce idan namiji ya ce idan ya saki matarsa to kamar ya saki mahaifiyarsa, to malam an ce babu auren a tsakaninsu, ya gaskiya al'amari?
Babu shakka haka ne, wanda ya ce tarawa da iyalinsa kamar tarawa da uwarsa ne, wanda duk ya faɗi wannan kalma ya yi zihari. Don haka kafin ya tara da ita ko sai ya yi azumi kwana 60 ko ya ciyar da talakawa 60, sai ya yi kafara. A duba fatawar lajnati da'ima a mujallar na 20 shafi na 264 za a ga bayani mai tsawo a kai. Na'am.
Assalamu alaikum malam, ce ko kana da masaniya abin wuya ko zobe na gol da mata ke sanyawa ana cire musu zakka? Idan ana cirewa to shin sai ta kai nisabi?
Eh, ƙwarai. Babu shakka gold na zobe ko sarkan wuya duk ana musu zakka in sun kai gram 20, 20 grams. In aka gwada nauyin zinaren ya kai gram 20, ba darajar zinaren ba, kowane irin zinari. Don kasan zinari yana da daraja daraja ko?
Na'am.
Kowane irin zinari kawai in dai ya kai gram 20 to ya kai nisabi. Don haka za a duba kuɗin wannan zinaren, sai a tara zinaren da ɗan kunnan da zobe da sarkan wuyan duka, sai a haɗa su, sai a yi musu kuɗi. Wannan zinare gaba ɗaya kuɗinsa nawa? Ya kai miliyan 1. To in ya kai miliyan 1 sai a kasa 40 a ba da ɗaya, shine 25,000 na wannan, in dai miliyan 1 ne.
Na'am.
Na'am.
Sai ta biyu yake cewa malam, kayi magana game da cire sha'awa da hannu ga wanda bai yi aure ba. To idan matan mutum ne fa a lokacin take haila kuma yana sai suka yi wannan?
Babu shakka an tambaya Nabi sallallahu alaihi wasallam abin da yake halalta ga miji idan matarsa tana haila. Annabi ya ce isna'u kulla shay'in illa nikah, ku yi kowane abu na wasa ta fidda sha'awa tsakaninku da matanku a lokacin da suke haila in dai ba tarawa ne da su za ku yi ba. Kuma Masruq wani tabi'i ya tambayi Aisha, Allah ya kara mata yarda, ya ce mata in mace na haila menene ya kamata kuma menene bai kamata ba ta wajen cire sha'awa da ita? Aisha ta ce kullu shay'in illa al-farj, wato komai ya halatta ga mutum tattare da matarsa in banda al'auranta. In mace na haila daidai ne miji yayi wasa da ita da kowane sashi na jikinta in dai bai kai ga yin jima'i da ita ba. Kuma haka wannan babu shakka daidai ne.
Na'am. Tambaya ta gaske, assalamu alaikum malam. Malam, ni dai to ko shi dai baya da lafiya cikin watan azumi kuma ya daure ina ta yin azumin. Malam, don Allah hakar da na yayi daidai ko dole kira aje azumin?
Eh, tunda har ya iya kai azumin ya nuna cewa rashin lafiyan bai tsananta ba. Ai abin da malaman sunna suka ce rashin lafiyan da ya zama in mutum ya kai shi zai cutu. Matukar ya kai shi ko da ya yi haƙuri ya iya kai azumin, amma azumin zai iya ƙara masa rashin lafiya, to ba daidai ba ne yawan na azumi. Ka duba al-majmu' littafin al-Imam an-Nawawi a mujallar na 6 shafi na 263.
Tambaya ta gaba ce, malam, muna maka sanda zuwa. Ce malam, kayi mana fatawa game da sada zumunci har da amfanin da mai sada zumunci zai samu. To malam, a nan ni dai bani da kuɗin zuwa garinmu kullum kullum don yanayin rayuwa. Har ma dangogina a ƙauye sukan ce mani Dan babana da mamana sun rasu, shi yasa nake yanke zumunci da su. Malam, wallahi a halin gaskiya ban da kuɗin zuwa, ni kuma ina son zuwa ƙwarai da gaske. Don Allah ka taimake ni, me ya kamata in yi musu?
Da kuɗi ko
Me ya kamata in musu a wannan al'amari?
Ya yi ƙoƙari ya je. Kuma babu shakka kuma zumunci din a musulunci, babu shakka zumunci a musulunci dole sai ka haɗa shi da kyauta. Wannan wajibi ne mutane su sani. Akwai wata kalma da Hausawa ke faɗa, kuma kalmar ta saba wa shari'a, wai cewa zumunci a ƙafa yake. To tana iya ma'ana hakika, tunda ana nufin ba wai sai ka hau mota ba ko? Kana iya buga sawayenka ka kama hanya ka tafi ƙauyenku. Amma in ana nufin cewa za ka iya zumunci ba ka yi kyauta ba, to wannan ba gaskiya ba ne. Ka duba Fathul Bari, sharhan hadisi na 5991.
No.
Duk wanda ya tafi zumunci ya kamata ya kai wani abu na kyauta komi ƙanƙantansa. Kuma tun da Allah ya wajabta sada zumunci a kanmu, Allah ya san cewa za mu iya ne. Ba a ce ka tafi kowane mako ko bayan kowane wata ko bayan kowane shekara ba, amma dai ka yi ƙoƙari ka ga cewa kana zuwa sada zumuncin a ko da jifa-jifa ne, kuma ko da baka kai wani abu mai yawa ba, ya zan dai an dai tafi da wani abu na kyauta ko mai kankancinsa, ko da tsaraba ce ka kai nan ma ka yi kyauta ɗin. Allah shi samu gani.
Tambaya ta garki cewa malam, ina yi wa malami na da sarakunai na durƙuso don ina da raunin imani. Shine wani daga da bai fahimci al'amarin durƙuso ba, wai yana kafirta ni yana saboda durƙuson da nake yi. Wallahi wani lokaci ma yakan ce mani durƙuso shirka ne ga Allah. Malam, ni dai ban yarda ba, menene gaskiya al'amarin?
Wannan mutum wato da ya gane tambayarsa da ya je gaban lauya, da zai gaya masa maganarsa ba ta da ma'ana. Barin gaya muku, ya ce shi yana da raunin imani, ya ce kuma wani yana kafurta shi. To ina laifin shi? Yana da raunin imani, wani ya kafurta shi, ai ya aje magana inda ta dace ko? Babu shakka durƙuso sunkuyo haramun ne a musulunci daga bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan mutumin da ya iya halaltawa, don ka yi durƙuson baka kafurta ba, amma in ka ce halal ne a yi durƙuso ka kafurta. Ka duba Majmu'u Fatawa na Sheikhul Islam a mujallar na farko shafi na 362. Karanta mana na gaba.
Shi malam, shin ya halarta a yi jam'i a lokaci guda a masallaci ɗaya, wasu na sallar asham, wasu na sallar isha'i? Muna neman ƙarin bayani.
Akwai muhawara da malaman sunna suka yi akan maimaita jam'i a masallaci. Hakikatan mafi dacewa shine barinsa. Akwai littafi musamman da aka rubuta a kai, sunan shi Ilamul Abid bi Hukumi Tikraril Jama'a.
Na'am.
Littafi ne guda akan hukuncin bayan liman yayi sallah wani ya zo ya sake wani jam'i. Ba wai ana cewa sallar bata inganta ba ne, amma an saba ma sunnar Manzon Allah, kuma an aikata makaruhi, bai dace a yi ba. In ana son ƙarin bayani a nemi littafin.
Na'am.
Ci gaba.
Tambaya ta gaba ce malam, wasu na cewa faɗin Ubangiji a wajen sunan Allah ba daidai ba ne, wasu kuma sun ce tun da kalmar Hausawa ce, Ubangiji suna nufin Allah ne mai reno, babu laifi. Me ya gaskiya al'amarin?
Gaskiyar al'amari shine komai musulunci yana ɗaukansa daidai ne sai in haramcinsa ya bayyana. To abin da ya rage shine a samu su Hausawan su bayyana abin da suke nufi da Ubangiji. Idan ya tabbata cewa ba suna ne na Allah ba, to lokacin da yake zama haramun a yi amfani da kalma. Amma idan ba a kai ga tabbatar da wannan ba, haramun ne kuma wani ya ce amfani da kalman ba shi da kyau. Allah shi samu gani.
Tambaya ta gaba ce me hukuncin wanda ke ce ma dan uwansa musulmi jahili?
Ba yi da kyau, saboda Allah ya ce wala tanabazu bil alqab, bi'sa ismul fusuq ba'da al iman.
Jifan musulmi da kalmar jahilci kamar jifansa ne da kalma na fasikanci, haramun ne, bai kamata ba. Karanta na gaba.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ina tambaya akan tsawaitawa a cikin ruku'i na ƙarshe a cikin sallah. Shin akwai wani hadisi akan wannan ko babu? Ina neman ƙarin bayani.
Mutane da yawa suna yi, wasu ma har limamai. Za ka ga sujjadan ƙarshe sukan sa ta yi tsawo fiye da sauran sujjada, musamman sujjada bid'a ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya bambanta wata sujjada daga wata sujjada ko wani ruku'i daga wani ruku'i, sallarsa ɗaya take. Ka duba Irshadu Salikin shafi na 124, don haka bid'a ne.
Allah.
Karanta na gaba.
Tambaya ta gaba ke cewa malam, shin akwai wani hadisi da ya ce bayan tahiyar farko idan za a miƙe tsaye a dunkule yatsu a miƙe a kansu a maimakon a shimfiɗa su, a shimfiɗa tafin hannu a tashi?
Wannan ma tambayarsa tana buƙatar muhadara ne. Zan ba shi shawara ya je ga malamai, gaban malamai su mar bayanin hujjojin kowaɗanne, da masu cewa shimfiɗa hannu ake yi a tashi, wasu kuma su ce dunkulawa ake, wanne ya fi inganta? Wannan zuwa gaban malami ya fi, ba takaitacciyar amsa ne za ta gamsar ba.
To tambaya ta ƙarshe a yanzu a yau sai kuma gobe insha Allah ita ce na hukuncin wanda yake amsa suna Ahlus sunna amma kuma baya aikata wasu ayyuka na wayannan harkoki musamman a cikin sana'arsa ya kai ƙarya da sauransu?
Ya yi daidai. Ya yi daidai. Wato yana amsa sunan ahalin sunna amma kuma ana samun sa yana kuskure ko?
Eh. Ina ƙarya da
Annabi ne ya ce kullu bani adama khata'un wa khairul khata'ina tawwabun. Duk yan adam masu kuskure ne. Mafi alheri daga cikin yan adam kawai su ne waɗanda suke yawaita tuba. Don haka don an ce wane yana cikin Ahlus sunna, kar kai tamanin zaka ga annabi. Zaka ga mai ƙoƙarin koyi da sunna, amma kuma ba za a kasa samun inda ya gaza ba. Idan aka samu inda ya gaza, wajibinka shine kai masa nasiha billati hiya ahsan. Idan Allah ya nufe shi da gyarawa, ka samu lada a kai.